Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Ta wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da shahararren jarumin na Izzar So kuma na masana'antar Kannywood, wato jarumi Lawan Ahmad. Yayin da ya fito ya wasu kakkauzan lafazai a dangane da jarumar nan ta masana'antar Kannywood, wato Rahama Sadau. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mu ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka jarumi Lawan Ahmad, jarumin da yanzu haka jakaran yake kokawa a cikin masana'antar ta Kannywood. Duba da yanayin yadda ya ɗauko shiri mai dogon zango kuma ya samu karɓuwa, ya samu nasarori da dama. Wato jarumi Lawan Ahmad ya fito ya bayyana alawade dangane da wannan jarumar ta masana'antar Kannywood, wanda ya haka ta koma masana'antar fina-finai ta Indiya. Yayin da a yanzu haka can ne take uzurrukanta, yayin da ya fito yake wasu lafazai a dangane da ita yayin da ta fito take fitsara. Wannan lamari dai ya biyo bayan wasu hotuna da ta saki na batsa, wato na fitsara, yayin da ta saki hotunan bayanta a waje da kuma sauran al'amura waɗanda mutane suke ƙalubalantar ta a dangane da take yi, wanda ya sha bamban da yanayin aƙidar masana'antar Kannywood, kuma ya sha bamban da yanayin aƙidar addinin Musulunci, kuma ya sha bamban da yanayin mu aƙidar mu Hausawa. Yayin da shi Lawan Ahmad ya ga lalle fa shi ba zai iya barin wannan al'amari da yake faruwa ba, dole sai ya fito ya gaya mata domin sun san abin da suke yi. Yayin da yake bayyana cewa wannan hauka ta banza da ta wofi ta isa haka, wannan ba wayewa ba ce, ai akwai waɗanda suka fiki a cikin masana'antar ta Kannywood, amma babu wanda ya nuna zai yi haka, duba da yanayin cewa ke daga baya ma kika shigo cikin masana'antar, amma kin shigo kina irin abubuwan da kika ga dama. To mu babu shakka ba za mu yarda da irin wannan haukan naki ba, wannan fitsarar taki ba za mu yarda da ita ba, domin kuwa kina ɓata mana tarbiyyar masana'anta, kuma ana ganin cewa kowa da yake cikin wannan masana'anta haka yake. To mu don haka ba za mu lamunci wannan al'amari da kike yi ba. Sai dai daga ɓangaren jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato Rahama Sadau ɗin, duba da yanayin wannan lafuza na Lawan Ahmad, bata fito ta bayyana komai ba a dangane da abin da ya faru. Duba da yanayin cewa mun san tabbas ta ji, domin kuwa ya yi shi ne an rarraba shi dan dalilluka da dama, yayin da aka ɗora shi a kafar sada zumunta ta Instagram da kuma sauran kafafen sada zumunta kamar su TikTok. Wannan al'amari al'amari ne wanda kowa yake yaɗa shi, duba da yanayin Lawan Ahmad ɗin babba ne a cikin masana'antar ta Kannywood. Duba da yanayin ita kanta Rahama Sadau ɗin tana da mabiya kuma tana da masoya, ita ma kanta babba ce a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma yanzu haka za mu iya cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda ake ji da su a cikin masana'antar, duba da yanayin cewa ita ba mata masana'antar yanzu, tana ganin kamar ta girma masana'antar ta Kannywood. Sai dai kuma da ake ganin Lawan Ahmad shi yana da ruwa da tsaki a cikin masana'antar ta Kannywood, dole ne a bibiyi abin da ya shafi wannan lamari da ya fito ya bayyana. Yanzu kuma Lawan Ahmad da ake ganin kamar ya girma kuma malami ne ake mai wannan kallon, duba da yanayin yadda ya fito a Izzar So mai gaskiya. To sai aka ga ya fito yana zagin Rahama Sadau, sai kuma aka ga ke ganin kamar wa'azi ya dace su yi mata. A ɓangaren masu bibiyar shi ne yau da kullum waɗanda suke mayan mai da rifili kenan ta shafukansa. Sai dai wasu kuma suna cewa ai babu shakka ɓacin rai babu abin da ba zai sa mutum ya ba, duba da yanayin cewa shi ya riƙe addininsa kuma ya riƙe ibadarsa kuma ya riƙe aƙidarsa ta harshen na Hausa, wanda bai ba shi damar yi wannan fitsara ba. To dole ne shi kuma tunda ya ga ana yi, dole ne hankalinsa ya tashi ya fito yi wannan zazzafan lafazi. Babu shakka Lawan Ahmad ran ya ɓaci a wannan karo, duba da yanayin cewa ba a taɓa ganin hakan ya faru da shi ba, ya fito ya yi wa wata wannan irin zagi ta uwa ta uba. Sanin kanku ne masu sauraron mu na yau da kullum, kun san cewa idan mutane yanzu haka ya ta'allaka da masana'antar ta Kannywood, ko yaya aka ji dan motsi to so ake a sanar da mutane. Duba da yanayin wannan ne Lawan Ahmad muke ganin cewa ya yi ƙoƙarin tsaida Rahama Sadau a dangane da irin fitsarar da take yi. To sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, muna jiran ra'ayoyinku ta wannan kafa tamu mai albarka, wato Jakadiyar Arewa TV, ta wacce ta shahara wajen kawo muku labarai. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.
Ta nan ne kaɗai za mu gane cewa kuna nishaɗantuwa kuma kuna ilmantuwa da irin abubuwan da muke kawo muku na yau da kullum. Mun gode.